A jiya Talata da misalin ƙarfe 11:30 na dare muka samu labarin wata motar fetur ta tanka da ta taso daga Kano da zummar za ta je garin Guru. A lokacin da suka zo ko motar ta zo nan garin Taura kusa da Khadija University, sai direban kamar ya yi losing control, hakan ya sa wannan tanka ta faɗi. To faɗuwar da ta yi, sai man ya ringa malala yana shiga magudanar ruwa, kwatoci. Wannan dalili sai yasa su kuma mutanen wannan gari sai suka fito suna ganin banza ta faɗi, suka ringa ɗibar wannan mai. A lokacin da suke ɗibar fetur ɗin nan, sai wuta ta tashi. Wannan sanadiyar wuta da tashi, ga baki ɗaya mutanen wajen suka fantsama, ko wuta ta fantsama cikinsu. Hakan ya sa jami'an tsaro da kuma na kashe wuta na kwana-kwana kenan aka zo domin a ga an kashe wannan wuta, an kuma ɗebe mutanen da abin ya shafa. To a nan take dai an samu mutane guda 94 wanda suka riga suka mutu a sanadiyar wannan wuta da ta ƙone su ƙurmus, sai kuma guda 50 da aka ɗiba wanda aka kai su babban asibiti na garin Ringim, a inda kuma suke karɓar magani. Tuni kwamishinan 'yan sandan jihar Jigawa, CP Abdullahi, ya jajanta wa al'ummar jihar Jigawa, musamman na garin Majiya, da wannan iftila'i ya same su, da kuma addu'ar Allah ya ji kan waɗanda suka rasu. Sannan kuma ya ƙara kira ga al'umma, a duk inda aka samu irin wannan abu, a ringa kaucewa, a ringa baya-baya da wannan mota domin kaucewa faruwar irin wannan abu. Duk inda aka ce an samu mota ta faɗi ta fetur, abin da ya kamata a yi, al'umma su kauce daga wannan waje, maimakon a ce suna zuwa wajen domin wasu ɗibi fetur ana ganin banza ta faɗi. Garin samun cewa banza ta faɗi kuma za a zo a rasa rayuwa ga baki ɗaya. Allah kiyaye na gaba.